San amfanin shan ruwa ga lafiyar jikin ɗan adam? Ganin mahimmancinsa, Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku kaɗan daga cikin amfanin shan ruwa ga lafiyar jikin ɗan adam. Shan ruwa da sassafe kafin ka ci komai na da matuƙar amfani da mahimmanci a al'amuranmu na yau da kullum. Jikinka na da buƙatar ƙarfi da kuzari, wannan dalilin ne ya sa shan ruwa ke da mahimmanci gare mu. Amma saboda ayyukan yau da kullum, wasu kan manta su yi wuni zumbur ba tare da sun sha ruwan ba. Masana sun tabbatar cewa kana tashi da sassafe ka samu ruwa ka sha, yin hakan za ka ga sauyi a al'amuranka na yau da kullum. Ga kaɗan daga cikin amfanin da za ka samu idan ka sha ruwa da sassafe kafin ka ci abinci. Na ɗaya, shan ruwa da sassafe na samar ma da jikin ɗan adam ƙarin ruwa, duba da tsawon lokacin da aka ɗauka ana bacci ba tare da an sha ruwa ba. Na biyu, shan ruwa da sassafe kafin a ci abinci na ƙarar ma da jikin ɗan adam karsashi da kuma ƙarfi. Na uku, shan ruwa da sassafe na samar ma da ɗan adam walwala da nishaɗi. Na huɗu, shan ruwa da sassafe na kariya daga kamuwa da wasu cututtuka. Na biyar, shan ruwa da sassafe na taimakawa garkuwar jikin ɗan adam don bawa jiki kariya. Na shida, shan ruwa da sassafe na taimakawa wajen narkar da abinci yadda ya dace. Na bakwai, shan ruwa da sassafe na daidaita ƙiba ga masu muguwar ƙiba. Na takwas, shan ruwa da sassafe na gyara fata tai sheƙi da walwali. Na tara, shan ruwa da sassafe na kariya daga kamuwa da cutar ƙoda da tsaftace mafitsara daga ƙwayoyin cuta. Na 10, ko kun san shan ruwa da sassafe na ƙara tsayin gashi da sheƙi? Da wannan muke shaida muku, masana a fannin kiwon lafiya sun ba da shawarar cewa aƙalla ana buƙatar ka sha ruwa kimanin lita 20 a yini. Masu iya magana kan ce, ruwa abokin aiki, maɓannacinka ya yi asara. Ku ci gaba da kasancewa a cikin shirinmu na Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.